Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin yardansa da amincewarsa ya sake yarda mu sake gamuwa a wannan zagaye na biyu a wannan karatu da muka ɗauko na tsawon wata 8 baya a wannan majalisi mai albarka, wato Ar-Rabbaniyun. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, duk hanyoyin da shaiɗan yake bi ya ɓata mana ayyuka wajen riya, sum'a, girman kai, Allah ya kare mu. Allah ya sa mu wanye lafiya. Idan ba ku manta ba, walillahi alhamdu wal minna, a cikin ƙanƙanin lokaci mun samu daman achieving ɗin abubuwa da yawa. Daga ciki alaman an fara, yau mun ɗora daga inda muka tsaya a tilawan Alƙur'ani, inda muka tsaya a faɗi a cikin Suratul Shu'ara. Yau walillahi alhamdu mun ɗaura. Bayan nan a tadabburin littafin Allah mai girma, mun ɗauki karatu tun daga farkon Alhamdulillahi Rabbil Alamin har zuwa ƙarshen Suratu Ali Imran. Yau insha Allah ta'ala za mu ɗora farkon Suratun Nisa'i. Amma akwai abubuwa kamar haka. Abu na biyu, abu na farko kai, ya mu ɗaliban ilimi, ya ku wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama ku ta hanyar jingina ku da wannan ilimi da kuma majalisi na ilimi. Ku sani cewa wannan hutu da muka dawo ba zallan hutu ba ne da za mu kira shi da suna hutu, a'a, lamari ne da yake sabo a gare mu, kuma wani sabon alkawari za mu sake ƙullawa da Allah subhanahu wa ta'ala tunda ya sake ba mu dama. Da yawa daga cikinmu, kada ka ga wadda suke zuwa, la'alla a cikinmu akwai a cikin wadda yake zuwa Allah ya mishi rasuwa, ba za ka iya ganewa ba, don ba wadda aka ɗaura mishi lissafin masu zuwa da marasa zuwa. Na biyu, dole kai ka san cikinmu akwai wadda la'alla a sama yake bibiya, yanzu kuma Allah ya kaddara baya wannan duniya. To abin da ya kamata shine na farko mu jaddada niyyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya zamto wannan fitowa da muke da sanyin safiya muna yi ne domin Allah, domin ibada ce, kuma duk ibada in babu ikhlasi a ciki, wallahi aikin banza ne, ba za a karɓe ta ba. Abu na biyu, dole mu ƙara zagewa mu jajirce. Dole wasu da dama idan an tafi hutu to an tafi da himmansu, in aka dawo sai dai wasu sabbin masu himma su dawo, amma su wasu kan an riga an tafi da su. To mu sani cewa wannan dawowar ya kamata in ka yi kuskure a baya, an yi wata 8, to kai wata nawa ka ribata? To yanzu ka ɗauki sabon azama, ya zamto yanzu za ka ji a ranka cewa yanzu ka fara. Abu na uku, mu ribaci damanmu, domin wannan karo la'alla in an zo zagaye na biyu za a tafi hutu karo na biyu, la'alla ba za a dawo da kai karo na biyun ba. To in ka lissafa cewa wannan shine ƙarshe a rayuwarka, to wala Allah ka yi abu mai kyau, ka yi abin da kai ma za ka yi alfahari da shi gobe kiyama. Allah ya sa mu cikin masu alfahari da ayyukanmu. Abin da zan faɗa mana shine lallai lallai mu kula da lokacinmu, domin lokacin wallahi mai shuɗewa ne. Wato malamai suna cewa alwaqtu huwa ra'su mali ɗalibin ilmi, shine jari na ɗalibin ilimi. Duk ɗalibin ilimi da bai gane cewa lokaci shine jarinsa ba, shine ainihin tushen dukiyarsa ba, to haƙiƙa ya kwafsa. Saboda haka kar mu ɓata lokacinmu kan abin da bai zai amfanar da mu ba. Abu na biyar, mu sani cewa wannan ilimi da muke yi ba amfanin kawai mu sani ba ne, dole sai mun haɗa shi da aiki. In ba mu haɗa shi da aiki ba, ai barin shi ma ya fi, mu zamto ba mu sani ba ya fi. Abu na shida, mu yi haƙuri, kar mu yi gaggawa. La'alla ka zo majalisi a tashi aya ɗaya ka ɗauka, to da kai da wanda bai ɗauki ko aya ɗaya ba fa, kaga dole sai ka yi haƙuri. Duk abin da za a ce maka ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Akhi, lan tanalul ilma illa bi sittatin, sa'umbika an majmu'iha bi bayani: zaka'un wa hirsun wastibarun wa bulghatun wa suhbatu ustadhin wa tulu zamani. Ko to sai an yi haƙuri, kuma ya haƙurin ma ba zallan haƙuri ba, sai an jajirce. Abu na bakwai, in dai za ka zo yau ka ƙi zuwa gobe, to dole ka ga abin kullum baka ganewa.
Dole ka samu abin yana kakkauce maka, yana kuɓuce maka. Dole ka lizimci zuwa. Abu na ƙarshe, mu sani cewa dai dukkanmu nan da muka ganmu a wannan majalisi, muna kan hanya ce ta gidan aljanna. In ji wa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama: "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna." Allah zai sauƙaƙa mana hanyar tafiya gidan aljanna. Kowane gari akwai hanyar tafiya. To haka aljanna ma, hanyar tafiya gidan aljanna shine neman ilimi. To wannan a dunƙule. A nukta ta biyar da na ce mana dama ce, abin da zan mana albishir na farko da shi shine, insha Allahu ta'ala, banda yau, darasinmu zai dawo kwana 2 maimakon kwana 3. Kaga kenan ashe na bayan da aka samu dama ce. Za mu dawo zuwa ranar Talata da ranar Laraba. Allah ya sa kar a samu ranar da za mu dawo zuwa rana ɗaya. Amma dai kan abubuwan sun ƙaru. Muna roƙon Allah ya ba mu nasara duniya da lahira. Saboda haka yadda ka ji, in dai da gaske karatun kake so, ka ji ba daɗi an rage maka kwana guda, awa ɗaya ne amma kamar an zuge maka 24 hours. To ka sani wata ran fa karatun ma kwata-kwata wallahi ba a yi. To ka yi ƙoƙari ka ribaci abin da ka samu. Za mu dinga zuwa ranar Talata da ranar Laraba, insha Allahu ta'ala. A yi haƙuri. Allah ya sa mu wanye lafiya. Na san in aka ba da dama a yi shawari sai dai a nemi a ƙara, kuma aka ƙara mutum zai iya ƙara. Abu na biyu, walillahi alhamdu wal minna, wasu sun gani mun yi hutu ranar Laraba, Alhamis, Juma'a, Allah ya kaddara na samu ƙaruwa, kuma na sa wa yaron suna Yusuf, na mishi inkiya da suna Afif. Allah ya sanya wa rayuwar shi albarka da namu baki ɗaya. Abu na uku, tunda dai an zo lokacin faɗa, zan faɗa. Kuma gane ai. Insha Allahu ta'ala, ranar Juma'a mai zuwa muna da gagarumin ɗaurin aure. Ba na kowa ba ne ɗaurin auren face na malam wane. Yawwa, ɗaurin auren malam wane makwabci. Insha Allahu ta'ala, ina isar da gayyata ne ba don wadda suke nesa su taho ba. Mu muna da hankali, wallahi yana daga cikin abin da zai baka mamaki. Malam Abdurrauf ya saba da haka. Sai ga mutum ya kira ka a waya: "Allah shiga bata, da Allah ina labarin tafsirin jiya?" Sai Malam Abdurrauf ya ce ban da data ne. Ita to in ka saka dan turo mu. Muna haka dan Allah ko ba mu haka? To wannan yana gwada mana sakafatu yadi sufla ne. Maimakon ka ce to ga data barin turo maka, wani ba zai iya niko kuɗin mota 50,000 wai dan ya zo ɗaurin aure, wanda in ya zo bai ma san sunan matan ba. Zai ji labari dai an ɗaura ne la'alla kamar yadda shi ma wanda ake ɗaura auren shi yana daga waje. To don Allah wannan in yana son ka ya ce gashi a ƙara, wanne ya fi falala? To in kun gane dai ku gane. Eh, in kun gane ku gane. Ni dai ba zan yi magana da yawunsa ba, ina magana ne da yawuna da fahimtata. In da ka ce a tura maka tafsiri, to ka tura wa mai tura tafsiri data mana, sai ka samu tafsirin da girma da daraja. Saboda haka da a ce ka ɗauko ƙafa ka zo daga nesa ka wahala ka wahalar, wanda ka miƙo hannunka a yi musafaha mai kyau. Allah ya gafarta mana. Ina isar da gayyatan ne ba gayyatan ɗaurin aure ba. Ina fata wannan majalisi mai albarka da mu motsa mu gwada cewa za a yi auren ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan majalisi. Me motsin? Wala Allah a gayyaci muhadara, dan ka san malamai za su zo daga wajaje mai yawa. To malami ya zo da abun shi, ya tafi da abun shi, ba ƙaramin asara ba ne. To in wani malami ya zo muka gan shi ido da ido sai mu riƙe shi, ko muka samu tabbacin zai zo sai mu riƙe shi. Ko da a ranar ɗaurin aure aka ɗan shirya muhadara, mu kuma a wannan majalisi ko ɗan ruwan sha muka siya wa malamai masu zuwa wannan muhadara, ai mun karɓi baƙi ko? To abin da ya kamata mu motsa kenan, mu shirya. Kuma wannan shiri na ɗaura shi, na ɗan fara shi ƙarƙashin Injiniya Muhammad Suleiman. Allah ya ba mu nasara. Ai mun gane? Yawwa, Allah ya gafarta mana.
Amma dai albishir da zan mana shine wannan karo insha Allah ta'ala mun dawo da kyakkyawan ƙarfin gwiwa. Ƙarfin gwiwa da nake nufi shine ba muna karatun hadisi a halka ba? To alƙur'ani ma yadda kake ba da fassaran hadisi, in na baka aya ɗaya ba fita da shi daga masallacin nan zaka yi ba, sai ka zauna ka bayar da abin da ka ji. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, haka Allah ya ce, zaka zuba. Ba za ka tafi wai kawai kai a'a, za a yi alƙur'ani da hadisi. Kullul ulumi siwa alqur'ani mushtaghila illa alhadith wa illa alfiqh fi din. Alilmu ma kana qala fihi haddathana wa ma siwa zaka fa waswasu shayatin. To saboda haka in ka ɗauki alqur'ani zaka ba da alqur'ani, in ka ɗauki hadisi zaka ba da hadisi, sai ka dawo cikakken mai ilimi, alkitabu was sunna ala fahmi salafi salih. Ya fito? Jayyid. Kenan in muka yi yau, in Allah ya da gobe aka zo halka za a biya bashi. To Allah ya sa in mun yin mu fahimta. Za mu tashi farkon suratul nisa'i. Allahu akbar. Yanzu nan muka gama bayanin nisa, kuma yanzu za mu shiga suratul nisa. Yana daga cikin kimanta mace da addinin musulunci yayi. Ka duba aka ware sura sukutum, suratul nisa'i, daga farkon al-fatiha zuwa minal jinnati wan nasi babu suratul rijali. Ni babu suratul rijali, sai dai suratul nisa'i kubra da sughra. Akwai suratul nisa wannan da muke ƙoƙarin shiga, akwai suratul nisa as-sughra, suratul talaq. An fahimta? Jayyid. Wannan sura a mushafi in kai alhamdulillahi rabbil alamin, suratul fatiha. Suratul fatiha akwai harafi guda ɗaya da babu a cikin sura. Kai duk qur'ani daga farkon alqur'ani zuwa minal jinnati wan nasi, kowace sura akwai harafin fa'un. Kaga wani mu'jiza, akwai harafin fa'un, amma banda ita suran da ta fara da fa, al-fatiha, ita kuma a cikin ta babu fa'un. An gane? Saboda haka in kana so kawai ka koma gida ka ce a cikin alqur'ani akwai wata sura mai matuƙar girma, ko ba mai girma bace, amma babu harafin fa'un a ciki. Kawai ka ba mutum aiki ya je qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kuf, sai ya dawo. Qul a'udhu bi rabbil fa, sai ya dawo. Qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi, sai ya dawo. To haka duk inda ya shiga, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla fi, sai ya dawo. Duk inda ya shiga komin kankan da sura, inna a'tainaka al-kautsar fasal. Amma alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, babu fa'u. Allah ya gafarta mana. To bayan suratul fatiha muka yi baqara, Ali Imran, insha Allah ta'ala yau za mu shiga suratul nisa'i. Suratul nisa'i a mushafi ita ce sura ta 4, amma a sauka ita ce sura ta 92. Bayan suratul mumtahana, kafin suratul zalzala, suratul nisa'i ta sauka. Ka duba tsakanin 'yan ƙananun surori a adadin ayoyi, sai Allah ya jefo suratul nisa'i. Tana da ayoyi 176. In ka zo ƙirga kalmomi ɗayan biyu, ko ƙirgenka ya baka 3745 ko 3763, ƙari da basmala ko cire basmala. In ka duba harufa, lissafi da ƙarin 16,000 da ƙwaya 30 ko 16,332. Gaba ɗaya suran daga farkonta zuwa ƙarshenta ta sauka ne a garin Madina, in banda aya guda tal, faɗin Allah, inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Ita ta sauka a garin Makka ne a shekaran wato fatuhu Makka, kuma ta sauka ne game da wani sahabi mai suna Usman bin Talha. Suratul Nisa'i da kuka ji, wato mata a addinin musulunci suna da kima. A duniya farkon mace, farkon wanda ya fara taka ɗakin Ka'aba mace ce, ita ce Hajara. Ita ta fara kafin wanda ya gina ma ita ta shiga. Eh, ranki shi daɗe, bismillah.
An gane? Yawwa, shi yasa in ka gina gidan ma gidanta ne, ba gidanka ba ne. In kuma kai babban mushriki ne, gidansu ne. A duniya farkon wadda ya fara furta kalman shahada bayan wadda aka isar mishi ya isar, mace ce, ita ce Khadijatu bintu Khuwailid. Malam Khadija ta gabata, ita ta fara furta kalman shahada. Farkon wadda aka fara zubar da jininta aka kashe ta saboda addinin Musulunci mace ce, ita ce Sumayya Ummu Ammar daga Ali Yasir. Duk duniya ita ta aka fara zubar da jininta. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hajjin bankwana da ya zo ya dinga istausu bin nisa'i khaira, istausu bin nisa'i khaira, istausu bin nisa'i khaira. Don Allah sun kai a kimanta su ko ba su kai ba? Allah ya gafarta mana. Babu mai girmama su sai mutumin kirki, babu mai walakanta su sai mutumin banza. Wannan haka ne. Ma akramahunna illa karim wa ma ahanahunna illa la'im. An kira wannan sura da Suratul Nisa'i ne saboda yawaitan maganganu game da su iyaye mata a cikin wannan sura. Babu suran da ta zo da hukunce-hukuncen mata sama da wannan sura mai girma. Falalanta, babu wani hadisi ingantacce, wannan ko baya gwada bata da falala, amma babu wani hadisi ingantacce da ya zo akan falalan Suratul Nisa'i. Amma ya ishe ka ka gane a cikinta Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi mishi karatu ya fashe da kuka. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Abdullahi dan Mas'ud da ya fara karantawa Annabi, sai ga Annabi ya fashe da kuka. Allah ya gafarta mana. To wannan sura tana kunshe da ilimin muka masu yawa, inda za a ce jami'a ce, wallahi akwai courses masu yawa wadda la'alla a samu masu tauri, la'alla a samu masu laushi. Tana karantar da zamantakewa na gida, tana karantar da rabon gado, ilimin da Allah da kansa ya raba. Haka zaka zo a halka kana cewa in wane ya mutu a bashi kaza, a kashe a raya, sai kayi. Yawwa, wa ya kawo ka? Sai kayi. Yawwa. Bayan nan tana karantar da ilimi na siyasa na shari'ar Musulunci, ya za a yi jagoranci. Wannan sura tana karantarwa. Bayan nan hukunce-hukuncen jihadi tana karantarwa. Adalci da abin da ya shafi wato hukunce-hukunce tana karantarwa. Tana karantar da aƙida, tushen addini kenan. Tana karantar da kyakkyawan ɗabi'a. Wannan sura mai albarka, ina ga akwai abubuwan faɗa da yawa, amma dai za mu shiga kai tsaye ga wannan sura a fara ba da assignment. In ka duba Alƙur'ani, bari in baku a dunƙule. Alƙur'ani fa ya zo ne don ya gyara mu. Sai sa da aka tambaye na Aisha menene ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta ce kana khuluquhu alqur'an. Allah ya ba mu iko da dama wata ran mu samu dama mu yi muhadara kan ɗabi'an da Alƙur'ani ke karantarwa. Ina da ka ɗauki ayoyi 34 a Alƙur'ani kawai, 34, wallahi ka dawo cikakken mutumin ƙwarai. A cikin ayoyi 6,236 ko da za ka ɗauki 34 kawai ka dawo mutumin ƙwarai. Kai 36 ma wasu suna shiga cikin wasu. Menene ayoyin nan? Bari in ba ku 10 a ciki. In ka je ka ɗauki 10n nan, wallahi za ka dawo mutumin ƙwarai. Allah yana mana seti, ya ce kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti. Me fassaran ayan? Ka je ka nema. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kaga na farko kunu qawwamina bil qisti shuhada'a, ko kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti, ɗaya kenan. Me yake karantarwa? Tsayuwa akan gaskiya. In da ka ba da shaida, ka ba da shaida game da Allah ta'ala kawai. Na biyu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ajiye abu a inda ya dace. Na uku, wa auful kaila, an shigo in za ka yi awu ka cika ma'auni, kaga gyara ne ko? Na huɗu, wazinu bil qistasil mustaqim. Na biyar, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Na shida, wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Na bakwai, wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum. Na takwas, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Na tara, wa qulu linnasi husna. Na 10, wahfazu aymanakum. Waɗannan goman kawai da za mu ɗauke su, kowanne a bashi rana ɗaya, wallahi mun gyaru. To kana da kwanaki sama da 34 insha Allah. To kwanaki 34 ne ya za a yi ka gyara halinka a kowane rana? Ina mu za mu ɗauki littafin da na ɗan yi jagwalgwale na rubuta mai suna Halummi ya Ukhti, za ka ga shiri ne na ya za a yi ki gyara kanki da kanki. To kai ma inda za ka ɗauki wannan ayoyi 34 ka musu dirasa, wallahi ka wuce. Allah ya gafarta mana. Za mu shiga cikin wannan sura mai albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu, ta ya ku mutane, tarjama kafin tafsiri ko? Ya ku mutane, annasu ba jam'i ba ne na insanu. Insan ne, insan mufradi ne da la jam'a lahu. Annas jam'i ne la mufrada lahu. Saboda haka annas shi kaɗansa jam'i ne, babu annas mutum ɗaya. Annasu dole mutane ne. Kamar yadda in ka ce ƙaumun, me guda ɗayan ƙaumun? Babu. Kawai sai dai ka ɗauko wata kalma daban. Yadda ake cewa wai annisa guda ɗaya imra'atun. Kai malam, ina kai dai mace dai mata, ɗauka kawai abinka. To haka annasu, sai Allah ya ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum min nafsin wahidatin, wadda ya halicce ku daga rai ɗaya tilo, wa khalaqa minha zawjaha, sannan daga wannan ran annafs mace ce, annafsul mutma'inna, ba a ce annafsul mutma'innu ba, annafsul lawwama, ba a ce annafsul lawwamu ba, annafsul ammara, ba a ce annafsul ammaru ba, ya ayyatuhan nafsu, ba a ce ya ayyuhan nafsu ba. An gane? To wa khalaqa minha, kuma ya halitta daga wannan ran, zawjaha, matar wannan ran. Yawwa, in za ka yi aure ya gane ka aura ne wa ranka, ba ka aura wa gangan jikinka ba, ka aura ne wa ranka. To me ake nufi? Ana neman nutsuwa kenan. Wa khalaqa minha zawjaha, sai Allah ya ce wa bassa minhuma rijalan. In an ce bassa shine nashara wa farraqa. An gane? To wa bassa, sai Allah ya yada minhuma tsakanin su biyun nan, rijalan, mazaje, kathiran, masu yawa, wa nisa'an, da mata, shi ma a babi na balaga kathiratan, matan ma masu yawa. Allah ya ce wattaqullaha, so biyu fa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. To a nan ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi, wadda in kun zo roƙo kuke roƙo da sunan shi. A ba mu don Allah, haka ne? Ka bari don Allah, ka yi don Allah, zo don Allah. Wal arham, malaman tafsiri sun ce wal arhama wal arhami, akwai kuma ƙira'a ta Qur'ani ta zo da wal arhami, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami, sai aka ce bihi wa bil arhami kenan. To nan in ka ce wal arhama, sannan ku ji tsoron yanke zumunci, ku kula da zumunci, ku ji tsoron zumunci, kada ku yanke ta. To babban magana ne, bari mu batta iya haka. Inna Allaha, lallai Allah, kana ya kasance, alaikum gare ku, raqiban, mai sa ido ne, mai kula ne. Duk abin da kuke aikatawa Allah Maɗaukakin sarki yana duba abin nan. Aya ɗaya ta fito? Sai Allah ya ce wa atul yatama amwalahum, ku ba wa marayun nan dukiyoyinsu, amma idza balagur rushda, in suka kai matakin da sun gane me aka ba su. Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyibi, kar ku caccanza, ku cuccuɗa haramun da halal, wato dukiyansu ku haɗa mai kyau da mara kyau, ku ci wani yanki, ku ba su wani yanki. Allah ya ce wala ta'kulu amwalahum, kada ku ci dukiyoyinsu wajen cin ila amwalikum, ku haɗa shi da dukiyoyinku ku ci. A'a, in da ku ci, ku ci naku, nasu kar ku ci nasu. Innahu kana huban kabiran. Allah ya ce lallai yin haka zunubi ne mai matuƙar girma. To mu dawo, ayoyi biyu sun fito yau, a iya su za mu tsaya, saboda gobe in ka zo ka iya bayarwa. Kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mara albarka. A ce ka mutu kana riƙe da ayoyi biyu, ka san ma'anansu, ka gane su, ka yi amfani da su, ya fi ka san ayoyin Ƙur'ani duka baka san me suke nufi ba. Allah ya gafarta mana. A dai cikin Alƙur'ani ya ayyuhan nasu muna da guda 20, biyu a cikin Baƙara, uku a cikin Nisa'i, ɗaya a cikin Suratul A'rafi, huɗu a cikin Yunus, huɗu a cikin Suratul Hajji, ɗaya a cikin Namli, ɗaya a cikin Luqman, uku a cikin Suratul Fatir, ɗaya a cikin Suratu Al-Hujurat. In ka lissafa da ga cewa guda 20 kenan. Ittaqu kuma, ittaqu ɗin nan muna da guda 84. Rabbakum muna da guda 118. Allazi 289. Amma allazina dubu ba ɗaya, cikon na dubun lallazina taba'uhu ko? Khalaqakum guda 19, zawjaha guda huɗu, nisa'an guda ɗaya, ɗaya, wato zawjaha guda huɗu, akwai ɗaya a Nisa'i, akwai guda ɗaya a cikin Suratul A'rafi, akwai ɗaya a cikin Suratul Zumar, akwai ɗaya a cikin Suratul Mujadala. Abinda za mu ɗauka a cikin Nisa, duk lokacin da Allah ya zo faɗan Nisa, to in ya ce Nisa, to zaujaha, zaujaha nake faɗa, zaujaha. In ka ji an ce wane zaujahu ko zaujaha, ana nufin da tunaninsu, da addininsu, da tafarkinsu ya zo ɗaya. Amma aka samu ayagaga, ko matarka ne, in Allah ya zo faɗa, ko da matarka ce ita, sai ka ji Allah ya ce imra'atuka. Ana samun wani waje a ce imra'atuhu, komi ya zo ɗaya. Amma yawanci in ka ji an ce imra'atuwa ne, to matarsa ce, amma ba abokiyar rayuwarsa ba ce. Daraballahu masalan lillazina amanu imra'ata Fir'aun. Kaga shi kafir kafir, ita kuma musulma. Daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata Nuhin, ko ita ma menene ita? Kafir kafir, shi kuma musulmi. To haka in an zo haka ake faɗa. Akwai kuma wani sirri a cikin Alƙur'ani. In ka ga wannan ta'un ɗin, inda da ka je kana karatu ka duba, ai in da ka rubuta imra'atun, da ka ga ta'un ne a dunkule ko? To idan ka ga ta'un ɗin nan a dunkule, yawanci yana nufin tuzuruwa ce. Ba a jingina ta da mijinta ba, ko da tana da mijin, to ita ɗaya ake magana. Amma in ka ga ta'un a buɗe, ka je ka duba da kyau. Har imra'atu Nuhin, da ka ga ta'un ɗin a buɗe ne saboda akwai Nuhun. Imra'atu Lut, da ga ta'un ɗin a buɗe ne saboda akwai Lutu. Amma wa in imra'atun, yanda ka ga Malam Saddam da gajeren hannu, to haka abin yake. Allah ya gafarta mana. Zaujaha wa bassa guda 10 ne a cikin Alƙur'ani. Bassa, bassa. Minhuma ma guda 10 ne. Rijalan tara, kasiran 35, nisa'an 35, fattaqullaha 30, tasa'aluna ɗaya ne tal, al'arhama, farde ko? Al'arhama bakwai, raqiban guda biyu, ɗaya a Nisa'i, ɗaya a cikin Suratul Ahzabi. Allah ya gafarta mana. Wannan aya ta farko, inda za ku duba da kyau, za ku ga tana kiran duk duniya ake kira. Allah yana kiran mu ne dukanmu gaba ɗaya, muminanmu da kafiranmu. Allah ya ce, "Ittaqu rabbakum." Sai sa bai ce ittaqullaha ba. Ku duba a farkon Suratul Baqara, "Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum." Tunda ba ce allazina amanu ba, to ya gwada lallai, lallai, ashe, ashe kowa da kowa ne annasu. Allah ya ce, to nan umarnin da dan bayar ba iya na muminai ba ne, na mutane ne gaba ɗaya. Ku ji tsoron wadda ya halicce ku.
Kun ga rabbakum, rabba ko daga tarbiya ne. Allah huwa allazi khalaqani wa rabbani ko? To rabbaka tauhid ne, rububiyya. Tunda ya halicce ka, Allahu akbar. To ka sanya ittaqu rabbakum, ka sanya wani tsani tsakaninka da azabar Allah. Kar ka yadda wanda ya haife ka ya ma duka. Kar ka yadda wanda ya halicce ka ya azabtar da kai. To wannan tsani ne tsakaninka da azabar Allah. Allah yana umurtanka da kai da kanka, abin yana hannunka. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Wanda ya aikata abin da ya ga dama, to zai gamu da abin da baya so. Shine wa man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. To, allazi khalaqakum min nafsin wahida, duka mun gane kenan daga Adam muke ko? Nana ita kuma Hawwa'u daga ina take? Ita ma daga Adam. Sai Allah ya haɗa tsakanin su a samu waye? To kun ga nan ana gwada muku adalci da kima da daraja na mai mata ɗaya. Da Allah ya zo ai wa khalaqa minha zawjaha kawai. Da aka samu haɗin kai tsakanin Nana Adam da Hawwa, wa bassa minhuma rijalan, sai sa na kizo aya ta 3. Yau dai ranar mu ne, in Allah ya kai mu gobe sai mu karanta ayoyinsu, muna yi muna kuka. Wa khalaqa minha zawjaha. Annabi sallallahu yana cewa lallai Allah ya halicci Nana Adam, Allah ya halicci Annabi Adam, Nana Hawwa daga Annabi Adam, ya halicce ta daga ƙashin haƙarƙarin sa, saboda haka ɓangare ne nashi. Tasa'alunan nan kun ga kenan da sunan Allah ashe muke roƙo ko? Wal arham. Abinda da mu tsaya kawai akan wannan aya ɗaya a taƙaice shine tsoron Allah da Allah ya ce ittaqu rabbakum, wallahi shine tushen duk wani buɗi na duniya. In dai kana neman buɗi, in tattaqullaha yaj'al lakum wa man yattaqillaha yaj'al lahu wattaqullaha wa yu'allimukum. Haka ittaqullaha, ittaqu, ittaqu kawai malam. In ka ji tsoron Allah, wallahi ka samu mafita duniya da lahira. To in ka ji tsoron Allah, waye zaka ji tsoron shi bayan kuma kana tsoron Allah? Kai ma kuma ina baka shawari, ka ji tsoron mai tsoron Allah. Dan in ya haɗa ka da Allah nan akwai matsala. Eh, ba faɗa da malam ba dare. Eh, wallahi. Kuma da kai da kafiri wadda ba musulmi ba, da ma musulmin wadda kake jin haushinsa, da wanda yake jin haushinka, wallahi duk mu gane daga waje ɗaya muke. Dukanmu tushenmu guda ne. Dukkanmu da farin da bakin duka tushe guda ne. Ba ka san wasu daga cikin farare suna ganin kamar mu baƙaƙen nan da in ya gan mu da kyau dai ce, "Ya my friend, are you wanka da bakin mai?" Zaka ce, "No, is fenti daga Allah." To kai da kanka idan ka duba, wallahi su suna ganin kamar Allah kwangilan mu ya bayar, kamar su ne yayi su da kanshi. Ba wani bambanci. La fadla li arabiyyin ala a'jamiyyin illa bittaqwa. To a ji tsoron Allah shine tushen komai. Sannan girman zumunci, Allah ya ce wal arhama, la haula wala quwwata illa billah. Muna yanke zumunci, muna yanke zumunci. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u. Wallahi duk yadda za a yi, kar ka yadda a same ka cikin masu yanke zumunci. Ka gamu da ɗan uwanka ce, "Kai wani gaskiya, da ba din murya ba da ban gane ka ba." Akwai damuwa. Damuwar sai an je kan siraɗi. Duk matsalan wai sai an gama ana maka mara, ana maka munna, kai kan ai ha'u muqra'u kitabiya, ana zuwa siraɗi zumunci yake kama mutum. Kuma ƙugiya ne mai matuƙar ƙarfi wanda in ya jefa sai ya cafke. A lokacin da gane ashe da sauran tsalle. Malam fa hutun kawai kaga kafanka a gidan aljanna. Allah ya sa mu a gidan aljanna. Ina yawan tambaya, Sayyidina Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ke zaune yanzu a majalisin nan kawai gaba ɗaya, in ce kai alaramma ne, kai alaramma ne, kai alaramma ne, kai alaramma ne, ba kowa a gefenka ne?
Me yasa na tsallake na gefen? To wai wannan fa alarammanci kenan. To ka duba me yasa da aka zo aka ce Abubakar fil janna, sai aka tsallake Umar fil janna? Wallahi ba a jere suke ba. Usman fil janna, Aliyu fil janna, Talha fil janna, Sa'ad fil janna, Sa'id fil janna, Zubair fil janna, Abdurrahman fil janna. Me yasa aka ware su? Wani fa baya wajen, amma an kira sunan shi saboda Allah ne ya faɗa cewa yana aljanna. Sai da ya zo, kai albishirinka, annabi yanzu nan ya ce kana aljanna. Inna lillahi, wani irin daɗi da ka ji. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi mutum da iya rasuwa saboda daɗi. Kai, to kai yanzu ka yi lissafi, a ce ga kanan a ambaci kyakkyawan ɗabi'a a tsallake ka baka yi, akwai matsala. Allah ya gyara mu. Inna Allah kana alaikum raqiba. Wani daga cikin magabata ya samu ɗaya daga cikin magabata, ina ji yasa da ya same sa sai ce, da Allah na zo neman alfarma, ka faɗa min ina zan je in saba wa Allah. Ya ce ka yi can, in ka ga Allah baya kallon, kawai ka yi abin da za ka yi. Yana zuwa sai ya yi can ɗin, yana yin can ɗin sai ya kalli sama, ya ga sama ma fana kallon shi, balantana Allah. Kawai sai ya fashe da kuka, ya ce yaya zan saba wa wadda ke kallo na? Wallahi ko wucewa da kai a titi da sauƙi sosai, in ka zo za ka yanka kaga ba barota, ba Road safety, ba police, amma kana haka kaga yellow da baki, kaga sa akwai matsala. Sai ga lami lafiya, baka ma jin ka kona mai, kaje yu in ka zagayo ka bi hanya mai kyau har kana hello hello, hi hi, ka wuce lami lafiya. To ta yaya zaka saba wa Allah bayan ka san yana kallon ka? Alam ya'lam bi anna Allah yara. To idan ka ce a'a, to kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a. Allah ya gafarta mana. Wallahi mu kula. Su mutanen ƙwarai kullum ana faɗan aiki, sai sa da aka zo ka fyaɗe kanka ba kamar san ka fyaɗe ba, ya biyo ta kanka ne. Su wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha. Kana ciki ta Allah madaukakin sarki sai ya haɗa tsakanin halitta da tsoro. Ma'anansa shine wannan wanda ya halicce ka ya cancanci ka tsorace shi. Kai meye da ya halicce ka yayi irin ka dubu dubu dubu, wallahi miliyan triliyan. To tunda yayi, bai kamata kai ɗan cakulkuli ka ji tsoronsa ba? Allah ya gafarta mana. Ya kamata aya ta biyu ko abin da zan faɗa a dunkule shine mu kula da dukiyoyin marayu. Wani fa yana hannunsa zai ci, ba ma fa zai taimaka ba, na hannunsa zai ci. Haramun ne cin dukiyar marayu. Allah ya toshe kofan zalunci, dukkan nau'i na zalunci. Algush, kana ganin kana cuta, kana ganin kamar wanda kake cuta wawa ne, wallahi zaka gane kai ne wawan. Wannan ayoyi guda biyu da muka karanta, in ka duba da kyau daga wannan sura gaba ɗaya ma ta fara ne da wani abu mai girma da ake kina shi da suna khulasa tafsiriyya, alaƙa tsakanin bawa da Allah. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, sai aka sauko wa atul yatama amwalahum, alaƙa tsakanin bawa mai ƙarfi da kuma bawa mai rauni. To ka gane cewa kai ma mai rauni ne, ga alaƙa tsakaninka da Allahnka. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Idan ka ga mutum ya kyautata alaƙansa da Allah, akwai alaman cewa zai kyautata alaƙansa da mutane. Allah ya sa mu kyautata alaƙanmu da shi. Sai mu yi karatun hadisi, za mu tashi hadisi na 61. Ayoyi biyun nan gobe kowa ya zo, in baka da halka gobe Allah ya kai mu ka nema. In ka zo za ka maimaita fassaran ayoyin nan guda biyu a halkanka. In ka faɗe fassara su, sai ka fassara hadisi biyar da yanzu za mu fassara. Jayyid sosai, in Allah yadda za ku ga yadda lokacin zai yi insha Allah. An Anas bin Malik radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. النبي صلى الله عليه وسلم yana cewa, hadisi daga Anas dan Malik. Mun yi bayanin waye Anas dan Malik, ɗaya daga cikin sabon annabi ne mai girma wanda Allah ya karɓi addu'an annabi a kansa. Yace annabi yana cewa La yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku bai zama cikakken imani ba, irin faɗin Allah da al'arabu suka yi iddi'ai, qalatil a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Da Allah ku dan ɗauki wani tsari na yaren Larabci a nan. Idan yanzu misali Malam Usman bai zo ba, ko ya zo, amma muna sa ran misali zai zo, sai mu ce lamma ya'ati Malam Usman, in akwai tsammanin zai zo. Amma fa in ba tsammani, lam ya'ati kawai kai fiska, lam ya'ati, bai zo ba. Yaushe zai zo? Oho. Amma in dai kana tsammanin zuwansa, sai ka ce lamma ya'ati. An gane? To lamma yadkhulul imanu, ba a ce ba zai shiga ba, amma dai bai shigan ba. An gane? Yanzu ba duk yadda kake ganin malam wani ran Juma'a zai aure, lamma ya tazawwaj. Yawwa, yanzu duk ɗaya ne abun, duk ɗaya ne abun, amma dai lamma ya tazawwaj, tazawwaja afsat wa lamma ya tazawwaj Alaramma. Ina nufin aure na nafila. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku bai zama cikakken imani ba, hatta, kuskuren da yawa daga cikin mu, sai ka ji mutum ya ce hatta yuhibbu. A'a, wannan hadisin wancan karan ne fa, maimaici ne, mu wuce. Hatta yuhibba, wallahi har malamai suka ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi. A'a, hatta yuhibba, hatta ya atiya, hatta a cikin Alqur'ani, hatta ta'atiya, hatta ya alama, hatta ya tabayyana. An gane? To in hatta ta zo ta gamu da fi'ili mudari'i, ana yi mata nasba. Wadih? To ba imanin ɗayan ko bai zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da shi ma yake so wa kansa. In baka so abu, kar ka yi wa ɗan uwanka, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na 61, an Anas radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ma min muslimin, Allahu akbar, babu wani musulmi yaghrisu gharsan, da zai shuka wani, da ya dasa wani dashe, aw yazra'u zar'an, ko ya shuka wata shuka, fa ya'kulu minhu tayrun, tsuntsu ya samu ya ɗan ci daga abin da ya shuka, aw insanun, ko mutum ya ɗan taɓa, aw bahimatun, ko wata dabba ta zo ta ɗan ci, illa kana lahu bihi sadaqa, face dukkan waɗannan ababe da muka ambata, taɓawansu ga wannan shuka ko bishiya ya zamto sadaka, lada ga wanda ya shuka ko ya dasa. Kai, in ka duba fa littafin Ibnul Qayyim, Zakiratu ko Uddatu Sabirin ko Iddatu Sabirin wa Zakiratu Shakirin, ana magana ne a cikin littafin, sai gagara gane tsakanin wadata da talauci wanne yafi falala. Wallahi in ka karanta da kyau, sai ka tsaya kana tunanin wai wanne yafi. Anya baran dawo talaka ba kuwa? Kai, anya baran dawo mai kuɗi ba kuwa? To da ka ta kokonto, saboda yadda ya ambaci falalan aljihunka ya cika da falalan haƙuri da talauci. To a nan irin wannan, an yi irin wannan musu tsakanin magabata, wai tsakanin aihuwan yaro na ƙwarai, waladun salihun ya da ulahu, da dasa bishiya, wanne fi falala? Kai ka duba fa bishiya da kake ganin abin banza ko? To wai tsakanin shi da ka haifi yaro na ƙwarai mai maka addu'a, ba yaro kawai ba, yaro na ƙwarai mai yi wa mahaifin shi addu'a, wai wanne ya fi? In ka ga hujjojin masu bishiya, sai ka ce kai, aihuwan nan mun bi nasu Ibn Taymiyya, bari mu je mu ta dashe. In ka ga falalan, wallahi dalla man Sadam, tunda abin bai ɗayan sunnan ba da zo ba, ɗayan sunnan mana. Yawwa, in sunna biyu suka haɗu, ɗaya kai kai ta samu ta ƙi samuwa, sai kai ɗayan. To a yi dashe, in kai dashe, ko inuwan aka zo aka zauna, kai mutum in ya zauna a inuwan yayi karatun Alƙur'ani, za ka samu ladan karatun kaman kai kai, ko da kana cikin kabarinka. To wani yaro ne zai zauna ya yi tilawa wa mahaifinsa na awa 10? Ba su da yawa. Saboda haka don Allah a yi da shi, a shuka. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Jayyid.
An Anas radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala man ahabba, annabi ya ba mu wani sharadi, duk wanda yake son an yubsata lahu fi rizqihi, arzikinsa ya ƙara ƙaruwa, a yalwata mishi a arzikinsa, wa yunsa'u lahu fi atharihi, ay yubaraku lahu fi umrihi wa yu'ajjalu lahu fi hayatihi, wato a tsawaita masa rayuwarsa, in ji wa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Falyasil rahimahu, da zuma karanta, to ya sada zumuncinsa. In kana so ga mutum ya jima, ya jima, kai kai ya mutu ya ƙi mutuwa, to ka bincika akwai shi da sada zumunci. Kai ma in kana so ka ɗan jima a duniyan, a jima ana watayawa da kai, ga aiki, kai ta zumunci. Annabi ne ya faɗa, as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na 63, an Anas radiyallahu anhu qala kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yaqulu. Da Allah amma karanta hadisin nan baka jin an samu cikakken ma'ana? To wannan jawami'ul kalmi da Allah ya ba wa Annabi Muhammad kenan. Inda da ka fahimta, kai ka je kawai ka zauna ka yi awa guda kana sharhi wa mutane, sai ga lokacin ya kasa. To ana so ka yi ƙoƙari ka fahimta. In ka fahimta, fahimta shi zai buɗe maka wasu ƙofofin. E, shi annabi ɗan kaɗan da ya faɗa, ku je ku ta fama. Yi na ruwan Allah cewa fa kawai sun ma nazar. Ka je wallahi wani bawan Allah ya zo ƙasa mai tsarki Najeriya, Balarabe ne, da ya zo sai ya ce ayyuhal ikhwatul mustami'un al-kiram ashabul wujuhin nayyira. Kawai mai fasara da ya ɗauka sai ce ya ku masu sauraron wannan zance, mutane kirki masu girma, masu kima da daraja da izza a wajen mai wa'azi da kuma Allah da manzonsa da muminai. Sai ce duk wannan fasaran wannan, ya ce a kullu haza fi haza. Sai ya dawo cewa ya sai mai fasara ya ce ya ku ayyuha waɗannan wadda ku. To in an faɗa maka abu kai tsaye, in ka ce za ka yalwata fassararsa, sai ga abun yana da yawa. To larabci yana da wannan abun. To duk wanda ke son rayuwarsa ta yi albarka, wallahi ya dinga sada zumunci. An Anas bin Malik radiyallahu anhu qala kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, annabi ya kasance yana cewa, su waye masoya annabi? Masu kwaikwayon annabi, masu bin tafarkin annabi. To ga aikin annabi in kana so ka fara. Annabi ya kasance yana cewa Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ina roƙonka ka bani a duniya kyakkyawa. Wannan don fa da faɗi fa, eh, da faɗi fa, kyakkyawa ai da yawa. Ka gane ko ba gane ba? To kaga aran har ya zabga. Da Allah kowa yi wannan addu'an. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati wa qina azaban. Yace Allah ina roƙonka a duniya ka bani dukkan abu mai kyau, a lahira ma ka bani dukkan abu mai kyau, sannan kuma ka kare ni daga azabar wuta. Wannan addu'a ce mai girma. Hadisi na 64, an Anas radiyallahu anhu qala inna qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama innama as-sabru inda sadmati al-ula. Haƙiƙa iyakan haƙuri na gaske shine haƙurin da ya auku a lokacin da abu ya faru. As-sadmatul ula, a take abin da ya faru a karon farko, abu na faruwa kai haƙuri, shine haƙuri. Wannan annabi ne ya wuce ta kabari, ya ga wata mata akan kabari tana ta kururuwa, tana na mutu na lalace. Sai annabi ya ce mata isbiri, ittaqillaha wasbiri, ki yi haƙuri ki ji tsoron Allah. Sai ta ce kai da Allah, ilaika anni fa innaka khilwun min musibati, ka tafi ka bani waje, da kai aka jarabta irin yadda aka jarabe ni da kai ma kana kukan nan, ka tafi. Ba ta san waye ba, sai ya tafi. Kazan shi kana cewa je kare je. Yana tafiya sai kawai wasu sabai biyu sun aza wani albishir aka mata. Ya me annabi ya ce miki ne? Ta ce ai annabi ne. Yu sai gidan annabi tana zuwa, ya rasulullah na yi haƙuri, wai na yi haƙuri. Ya ce ai tun daga farko da nace ki yi da kin shi ne mai amfani. To abu na faruwa, na san akwai ciwo, amma wannan ciwon shine alaman in kai haƙuri ka ci jarrabawa. Wal kazimin al ghaiza Wal afina 'anil nas. Ka yi haƙuri a karon farko da abu ya faru, kar ka hau dokin zuciya. In abu ya faru kana tsaye, tarbiyyar musulunci ka zauna. In kana zaune, tashi ka fita. Shine tarbiyyar musulunci. In ba haka ba, in kana tafarfasan nan akwai matsala. Ka san wato wannan bawan Allah, waye sunan shi? Abu Umar Al-Muzaffar ibn al-Wardi yake cewa: "Ana mislul ma'i sahlun sa'ighun wa mata uskhina adha wa qatal, ana kal khayzuri sa'bun kasruhu wa huwa ladnun kaifa ma shi'tan fatal." Yace ni da kuka gani kamar ruwa ne. Waye a nan bai taɓa taɓa ruwa ba? Waye bai taɓa taɓa ruwa ba? To ka sani, wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Kakan kakanka kake taɓawa. Kana wasa da gemun kakanka ne. Kana wasa da ruwa? Eh, kana yi. Ka yi wanka da shi, ka sha, ka wanke kafa, ka wanke fiska, kuma gashi daga shi Allah ya halicce ka. To ka gane wannan wasa da ruwa da kake yi, kana wasa da shi ne don ba a tafasa shi ba. In aka tafasa, ka zo mana, ta'al, tafaddal. A nan da gane cewa ashe ruwa ba su an kwando ba ne. Eh, Allah ya gafarta mana. To in ana so a yi haƙuri, a yi haƙuri a karon farko, kar sai an shaƙure ka, ko kuma ana cikin faɗa kana ta ɗaga jijiyan wuya, kawai sai wani ya zo ya make ka, da ka sha mari ka ce ka yi sa'awa na ya zo bayan ka sha mari. An Anas radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala: yatba'u al-mayyita thalathatun. Abubuwa guda uku suna bin mamaci har kabarinsa. Fayarji'u ithnani, biyu su dawo, wa yabqa ma'ahu wahidun, sai ɗaya ya zauna tare da shi. Yatba'uhu ahluhu, iyalansa sukan bi shi. Dan me yasa ka a cikin kabari ma mafi kusanci da kai ne? Ɗanka ne, mahaifinka ne, yayanka ne, ƙaninka ne, su ne. Wa maluhu, da dukiyarka, wala Allah da motarka nan da kake ko tsoron ko koke ta da reza ko kusa a yi, wala Allah da ita da a raka ka makabarta. Amma a raka ka tsabara ce, to tunda nashi ne ku bar mishi. A nan ne in kana da rayuwa, kana da numfashi, amma kana mutuwa dawowa da shi za a yi gida. Wa amaluhu, aikinka ma za a kai ka da shi. Fa yarji'u ahluhu wa maluhu, annabi ya ce sai dukiyarsa da iyalansa sai su dawo, wa yabqa amaluhu, aikinsa sai ya zauna tare da shi. Saboda haka mai so ya kyautata aikinsa to ya kyautata. Mai so ya kyautata aikinsa ya kyautata, ya sani shine mai zama da shi. Mai so ya tara dukiyansa ya tara, amma zai san cewa zai tafi ya barsa. Duk wanda aka mishi albishir da cewa zai mutu baya da ko sisi, zai sare a nema. Na san muna nema ne, amma mun san muna nema da mu mutu mu bar abin da muke nema. Wannan dole ne. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Insha Allah ta'ala gobe in muka zo za ku ga karatun ya ƙara gudu. Za mu yi bar minti 15 a ƙarshen karatu, aƙalla 10, aƙalla kenan 15 insha Allah. Kowa zai je halka, wanda ba su da halka a sake shirya musu halka. Abinda ka ɗauka yau, gobe in Allah ya kai mu ka bayar. Almuhandis Malam Muhammad Suleiman, kamar yadda muka yi magana, mai so ya tattauna da shi ya tattauna da shi. Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya rabbal alamin. Amin shaykh, amin shaykh. Alaikum salam Sheikh Abdullah. Masha Allah, masha Allah Sheikh, kayfa halukum? Ayyadukum Allah. Masha Allah. السلام شيخ نافع المدني، كيف حالك؟ آمين يا رب، أيدكم الله. السلام عليكم.